Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Akwai ɓangaren da muke karanta wasiƙu. Mun fara kuma babu lokaci, sai muka ce to insha Allahu wannan satin sai ta sake biyo mu, ko duk masu sauraron mu su biyo mu domin su ji wato amsar da za a bayar. Bayan na daɗa karanta tambayar, ba mamaki wasu su daɗa mantawa. Lambar dai da za a ringa rubuto wasiƙa don tambaya, za a rubuto ta 07035151376, 07035151376. Muna tare da Malam Abdulkadir Al'ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Malam, yau za mu ɗora a kan wannan tambayar da aka yi, bayan nan kuma za mu iya yin wasu tambayoyin kafin mu ɗora a kan wannan illolin da aka ce za a yi saboda mata. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da lokaci. Ina yi muku fatan alkhairi, don Allah a bani shawara yadda zan inganta zaman aurena. Ina jin ba wannan ba ne ko? Ina cikin wani hali, mijina ma'aikacin federal government ne, kuma ni tun da can ma ba mutum ba ne mai son hidima. Shekaru 10 baya sai mana kayan sallah ni da yarana, sai dai in rai ya ɓaci sannan zai mana kayan sallah ni da yarona. Yanzu ya ƙara aure, wallahi ta kai jallin da kayan abinci ma sai dai mu karɓa bashi, in wata ya ƙare mu biya mu sake karɓan wasu. Me ake cewa? Saɓata juyata ko? A hakan ma ba wai yana isa ba ne. Sauran haƙoƙin wallahi kaf baya saukewa. Gashi ba mazauni ba. A tashi lafiya. To ka san ka fara batun kuma lokaci ya kawo kai, muka haƙura saboda wannan bayanai da za mu ɗora. Me za ka ɗora a kai?
Assalamu alaikum masu sauraro a karo na biyu. Kafin shiga, muna amfani da wannan dama gurin isar da ta'aziyya na rasuwar Alhaji Aminu Ɗantata.
Ƙwarai. Sosai kuwa, da muka wayi gari da shi.
An wayi gari ranar Asabar, wanda an ce ya rasu tun ran Juma'a a can ƙasashen waje.
Wataƙila ina ga da daddare ne ko?
Eh, to lallai alheransa da ake yawan faɗa suna da yawa, kuma ga shekaru, ga ɗaukaka da Allah ya ba shi. Duka waɗannan abubuwa ne da mai hankali yake kallon su gurin kautar da kai akan kurakuran mutum idan ma da akwai. Lallai Allah ya yi mu ‘yan adam za mu iya yin kuskure, za mu iya daidai, amma yana sa mana wasu riga, wata kariya wacce take hana mai hankali ya zaƙe gurin shiga mutuncinmu, kuma daga ciki akwai shekaru. Lallai wanda ya ga yana iya cin mutuncin mutum da shekaru, mai shekaru, to ya tuhumi imaninsa da ƙwaƙwalwarsa.
Sosai.
Shekaru kariya ne ga tozarci. Shi ya saka ko da babba yana kuskure, bakin kaza a linzami ya fi ƙarfin bakin kaza.
Ƙarfin bakin kaza.
Haka ɗaukaka ta mulki, haka ɗaukaka ta kuɗi, haka ɗaukaka ta ilimi. Duk wanda Allah ya yi wa wannan, kai na can ƙasa zaƙewa a cikin yi masa hisabi da faɗar kurakuransa ba naka ba ne. Allahn da ya ɗaukaka shi ya fi ka saninsa. Idan yana da laifuka, bai da gaskiya, mai kaza mai, Allah ya sani, amma ya zaɓe shi ya ba shi wannan ɗaukaka. Shi ya sa tsakaninka da duk wanda Allah ya ɗaukaka, tausasa harshe ne, wa ƙula lahu ƙaulan layyina. Kai magana mai taushi, amma wannan a ce shugaba wane ko Alhaji wane kana ta faɗa, kai baka san taka makomar ba, kana ƙarami, kana can ƙasa, ba ruwanka, me ruwanka. Muna fata da addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya ba wa iyalansa da duk ‘yan uwa da abokan arziki haƙurin jure wannan rashi. Allah ya gafarta kurakuransa, ya tabbatar da ayyukansa kyawawa.
Allah mai iko ne akan haka. Mu ma iyayenmu da duk malamanmu da duka waɗanda suke da haƙƙi a kanmu, waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kyautata makwancinsu, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu, ya yafe munanansu. Eh, dangane da tambaya da Hajiya ta yi, wato akwai abubuwa guda biyu, kuma kowanne daga cikin guda biyun shi ma ya rabu biyu, waɗanda ya kamata da yawan na ƙasa ya fahimce su. Anty Lami, duk mai ƙorafin cewar wanda ya kamata ya ɗau ɗawainiyarsa baya ɗaukan ɗawainiyarsa, to abu biyu yake kalla, sai yake rufe ido akan abu biyu. Abu biyun da yake kalla shine shi wannan mai ƙorafin yana kallon buƙatarsa. Nawa nake buƙata? Kina da ‘'ya'ya uku da ke kanki, misali kuna buƙatar shinkafa kwano 10 a wata. To lokacin da mijinki ya baki kwano 9.5, za ki ga bai baku abin da ya kamata ya baku ba. Menene ma'aunin da kika gano bai baki abin da ya kamata ya baki ba? Ma'auni ɗaya ne, shine a buƙatar ki kika auna. Da kika auna buƙatar ki, sai kike ganin abin da ya baki ɗin kamar bai kai ba. Amma da a ce baki kalli buƙatar ki ba, wata tana nan ita kuma wannan abin take so. Da za ta sami wannan abin da kike kukan yayi kaɗan ɗin, da ke kuma da ita kuma wannan abin ya ishe ta. To amma ke buƙatar ki kika auna cewar kwano 10 muke buƙata. To idan ba a baki kwano 10 ba shine to da yawan waɗanda suke kuka akan mazajensu ba sa wadata su, suna kuka ne saboda sun ɗau ma'aunin me muke da buƙata. Ba su ɗauki ma'aunin menene aka ba mu ba. Sannan ma'auni biyu da mata suke amfani da shi, wanda shi ma yana sawa su samu wannan damuwa na cewar ba a biya musu buƙatarsu ba, shine abin da mazajen suke samu. Wannan za mu fahimce shi a cikin tambayar ‘yar uwa da ta faɗa. ‘Yar uwa da ta faɗa cewar mijinta kuma ma'aikacin gwamnatin tarayya ne.
Tarayya.
Saƙon da yake cikin wannan, kin sani ko baki sani ba ‘yar uwa mai albarka, shine ya kamata ma'aikacin gwamnatin tarayya ya yi fiye da abin da mijinki yake yi. Mata da yawa suna lura da samun mazajensu, sai kuma su yi hukunci cewar kaza ya kamata su yi. Saboda haka waɗannan abubuwan guda biyu gaskiya su suke mana jagoranci gurin mu ga gazawar mutum. So na biyu, waɗanne abubuwa ne kuma muke ɗauke kai waɗanda su ma suna taimaka mana gurin mu ga gurin gazawar mutum ta kuma fitowa. Daga cikin abubuwan da su kuma suke taimakawa gurin mu ga gazawar wanda muke rufe ido a kansu, su kuma suke sa su ma mu ga gazawar mutum, su ne: Na ɗaya, na ce su ma sun rabu biyu, Hajiya Lami. Na ɗaya shi ne ba ma lura da ɗabi'ar wannan mutumin. Ɗabi'ar wannan mutumin. Mutumin da muke neman haƙƙin a kansa, a gurinsa, meye ɗabi'arsa? Akwai mutanen da mun san ɗabi'atan, Anty Lami, irin mutane ne masu me ake cewa, irin masu wannan yawwa, yawwa.
Kamfar hannun na ko na ga kana mammatse hannu. Masu hannun jarirai.
Wallahi ba ruwana.
A'a, ai jarirai na ce, su sun san me ake yi ma balle su ce na yi da su.
A'a, ma'ana ai wannan maganar 'yan siyasa kika faɗa.
Eh to.
Ai ana cewa a 'yan siyasa akwai masu hannun jarirai. To yawanci gaskiya za ki ga wani ɗabi'atan ba wai a kanki yake ba.
Haka ɗabi'arsa take.
Wani ɗabi'atan shi da abin duniya five and six ne.
Ƙwarai.
Shi da abin duniya five and six ne. Shi in dai aka yi magana sai a taɓa abin duniya. Idan aljanna da abin duniya za a shiga, to shi ya yarda shi ɗan wuta ne. Anty Lami. Saboda in dai sai ya ba da abinsa zai zama mutumin kirki, to.
Kawai.
To wallahi wani an caje shi. Shi kenan, shi da zama mutumin kirki kuma magana ma ta ƙare. To, wannan abin muna kautar da kai da mafi yawan lokaci a kansa, Anty Lami. Wanda kika ga shi da kansa ma rayuwarsa yana mata ƙoro, abin da ya ɗauka kenan. To me yasa ke ke sa ran kin cancanci ke take rayuwar sai ya luran miki da ita, sai ya wadata miki? Ɗan uwan wannan shine akwai wanda za ki ga ɗabi'atan shine dai ɗabi'ar ɗan adam ɗin muke kaucewa ko? Anty Lami, akwai wanda ɗabi'atan shi kuma son kansa ne da shi. A haka aka gine shi. Anty Lami, duk wanda zai mu'amala da shi, abin da zai gaya miki na farko akan mutumin nan, son kansa. Kawai maslahar kansa ce rayuwarsa. Idan rayuwarsa, buƙatarsa ta biya, to wallahi kowa ma ya tafi ya A haka aka san shi, Anty Lami.
Haka ne.
Kin taɓa mu'amala da irin waɗannan mutanen?
Sosai ma kuwa.
Idan kansa ne ko zai iya wa kansa komai na buƙata.
Sosai.
Kuma wallahi ko da wani zai shiga wahala. To wannan yana ɗaya daga abin da mata kuke rufe ido a kansa. Ɗabi'ar mijinki, kan ki ƙorafi ki kalli ɗabi'ar mijinki. Abu na biyu da muke kalla wanda shi ma yana muke rufe ido a kansa, wanda shi ma yana sa mu ga wannan ƙorafin ya girma a zuciyarmu har ya fara cutar da mu, shine ɗawainiyar da take kan mijinki. Da yawan mata suna ɗauka ita ce kaɗai ɗawainiyar mijinta. Ai ni ce kaɗai dolensa. Wallahi akwai mazan da da yawa sun ɗauki wani abun da ya zama musu ɗawainiyar wajibi a kansu, wanda ke kuma kin raina wannan abun. Akwai wanda ya sa wa ransa ɗawainiyar iyayensa, ɗawainiyar ƴan uwansa, ɗawainiyar maƙota, wata ɗawainiyar ma ta banza ya ɗora wa ransa, kuma da dalili, harbin zuma da dalili. Mai yiwuwa wannan ɗawainiyar da ya ɗora wa kansa, wallahi wannan abun shi ya sa ma Allah yake rufa masa asiri. To mata ana rufe ido akan wannan. To dangane da ke kuma amsarki idan mun baki wannan a matsayin ma'auni shine ki dawo hayyacinki. Menene hayyacinki? Ki kalli abin da yake baki ba abin da kike buƙata ba. Da yawan mata ƙorafin da suke yi akan abin da mazan suke ba su. Anty Lami, idan aka yi zube ban ƙwaryata, wallahi wannan abin da mazan suke ya fi ƙarfin a samun su. Ke muka yi hira da ke, wata ta kawo mana ƙarar mijinta malamin makaranta ne. Kuma ta ce wallahi ya daɗe yana koyarwa. Sannan ma ba a yi ƙarin albashin nan ba, amma da ke bashi da imani, wai in ya tashi, Anty Lami, sai ya ba su kwanon masara da kuɗi ₦400. In ya ba su kwanon masara da kuɗi 400 ya yi tafiyarsa. Sai na ce mata to albashinsa kina ganin zai nawa? Ta ce wallahi malam albashinsa ya kusa 50,000. Ina ganin alert ɗinsa. Na ce to zauna baiwar Allah.
A buga lissafi.
Nawa ne kwanon masara? A lokacin nan kwanon masara 1,800. Na ce to aje wannan 1,800. Nawa yake baki kullum? Ta ce yana bata 400. Na ce to idan muka haɗa 400, Anty Lami, da 1,800, total ɗinmu zai kama ₦2,200. Na ce mata to mi 2,200 sau 30. Da muka lissafa da ita 2,200 muka ce sau 30. Anty Lami, kin san nawa ya bamu? 66,000.
To, ina ya samo wa'incan?
Na ce kin ce albashinsa ya kusa Ya kusa dubu hamsin.
16. 50,000.
To mafi yawan lokaci ko buƙatar muke kalla. Amma samun ba mai masa kallon na daidai.
Gaskiya.
Yanzu wanda kike faɗa mijinki yana aiki a federal government ko yana aikin koyarwa, nawa ne albashin? Sa misali albashin shi ya kai 300,000. Kullum kenan zai rayu akan 10,000. Idan kullum za a rayu 10,000, to za ku yi breakfast ne 3,000, abincin rana 3,000, abincin dare 3,000. Shi ne ba lafiya, shi kuma in ya tafi ba zai ci abinci ba, ba makaranta. Amma idan aka cire percentage na makaranta, za ki ga samun nawa ne. To da haka mu kalla amfanin kallonsa ta nan, zuciyarki za ta yi ƙasa. Tunaninki zai dawo daidai. Za ki fara tunanin kuma ya za mu rayu. Amma yanzu idan kullum kina ganin shi ne macuci, shi ya hana ku rayuwa, to kina cikin matsala.
To da haka ki kalle shi ta wannan ƙofa. Sannan abu na uku, lokacin da kika fara haihuwa da mutum kina zaman aure, haƙƙoƙi da shari'a ta lissafa ba haƙƙoƙi ne na in ba a baki ba za a yi tashin ƙiyama. Haƙƙoƙi ne domin kar ki wuce gona da iri, ki san iya naki. To lokacin da kike da iko, yara suka fara tasawa, ki fara tunanin samar da dabarar da za ku rayu. Gida naki ne, la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fitar da su daga gidajensu. Gidaje naku ne mata. Ku daina tunanin wani dole shi kaɗai zai gina saboda haƙƙinsa ne. Ya isa abin koyi na Khadija, rayuwarta da ma'aiki ta ɗauki nauyin wasu ɗawainiyoyin. Mata mu zama masu wayo, mu zama muna da gogewar da za mu contributing economically. Ba contributing ba ne har ki ce wai da lada ko ba lada. Wallahi ko ba lada rayuwarki ce, gidanki ne. Mafi yawan lokaci mazan ma mutuwa suke su bar matan. In ma bai mutu ba dai alaƙarki da 'ya'yan ta fi tasa da 'ya'yan. Ke za ki more su, ke za ki samu waɗanda da kin kuka za su amsa miki. Sannan muna kira na ƙarƙarewa maza mu ji tsoron Allah, kuma sannan mu zama wayayyu, mu dinga fito da mata wani hoton. Wallahi wani abin da suka tsane ka, wallahi hoton ka ɓoye musu. In ka fito wata da zallar hoton, yadda wani ya taɓa ya miƙa mata albashin ya ce ban na kashewa. Ta rasa yadda za ta yi da kuɗin nan a sati 2. To wataran kana nan kana ta ɓoye-ɓoye, wai kai mai gida ka a ga samun ka, samun kuma bai taka kara ya karya. Ba ka samun komai, amma ka sa ta a masifa da mugun tunani, ka hana ta zaman lafiya. Allah ya datar da mu.
Amin. Bari in karanto. 07035151376, 07035151376 shine lambar da za a rubuto wasiƙa domin tambaya. Ina jin guda ɗaya zan karanta sai mu ɗora a cikin shirinmu. Salam, don Allah malam, a wajen wa ya kamata a nemi auren mace tsakanin mahaifinta da kuma 'yan uwan mahaifinta mata? Ina son wata yarinya amma gaba ɗaya maganar auren a hannun ƙannen mahaifin yarinyar mata take. Su ne suke ba wa mahaifin yarinyar umarni saboda na yi bincike kuma na tabbatar da haka. Don Allah malam a bani shawara. Saboda tun yanzu na fara fuskantar matsaloli daga gare su. Ina tsoron abin da zai faru a gaba. Kuma don Allah menene illar auren irin wannan matan? Na gode.
Zancen gaskiya tambayoyi kai da yawa. Ta farko dai a gurin uba ake auren, ake neman auren ɗa.
Neman aure.
Shi kuma uba yana da haƙƙi, yana da dama, yana da hurumi ya abu biyu. Ko ya tuntuɓi wasu shawara ko kuma ya wakilta su. Amma wakilci namiji ake, amma yana da haƙƙinsa ne. Ba za ka hana shi yin shawara da ‘yan uwansa ko abokansa ko a gidan rediyo ba. Ai kai ma gidan rediyo ka zo neman shawara.
Shawara ba.
Sai mai uban ya ce wannan yaron ya tafi neman shawara, rediyo na fasa bashi, balantana ‘yan uwansa. Baka san alaƙar da take tsakaninsu da ‘yan uwansa ba. Mafiya yawan abu wataran eh su ya raina, su rainannu ne.
In baka ji abin da ya ce ba mata. Saboda wato an san mata, an san mata da ba da shawara gurɓatacciya.
Wa'innan matan da baka sani ba, wataran sun fi zumunci.
Sosai.
Wataran wallahi da za ka bi tarihi, ya shiga wani yanayin da matan ne suka zama man maza. Su suka tashi tsaye suka fitar da shi daga wani yanayi. Wataran kuma ƙauna ce kawai tasu ta zo ɗaya. Wataran kuma bai da ma wanda zai shawara. Tunda yanzu shawarar ma Anty Lami wallahi sai kai sa'a.
Sai kai sa'a kam tabbas.
Wallahi wani bai da lokacin da zai ji damuwar ka ma. Damuwar taka ma ya ji.
Kana gaya masa ma ya gaji da jin
Saboda haka ka gaji da ji ya dame, wallahi in ya ganka zai ce gashi nan sarkin matsala.
Yauwa ya taho.
To saboda haka kar ka zarge shi. Wannan ba abin zargi yayi ba, ba komai ba. Sannan ɓangare na biyu na shawararka, wannan shi ake cewa bincike a harkar aure. To tun da ka bincika ka ga wa'innan abubuwan, kai ne ka fi mu sani da ɗabi'un da ka gano a gurin wa'innan ‘yan uwa nasa. To kuma kai ne ka fi mu sanin za ka iya rayuwa da wa'innan ɗabi'un. Kai wa kanka hisabi. Mutane masu irin wannan ɗabi'un, da yawa aurenmu yana rushewa saboda ‘ya muke aura.
Ita kuma 'ya tana da tawagarta.
Yawwa, dangi da ƙawaye.
Yawwa, namiji ya fi tsayuwa akan tunaninsa.
Sosai.
Sai kiga namiji yana iya yin abu da tunaninsa 60 ko 70%. Amma mace a mafi yawan lokaci tana amfani da tunaninta ne ƙasa da kaso 30. 70 wallahi public opinion ne, ra'ayin mutane take bi. Iyayenta, ƙannen uwarta, yayyen uwarta, ƙawayenta, maƙotanta, rediyo, littafi, labari, wasanni na kwaikwayo, su suke tafi da tunaninta. So wannan kai kuma ka gano inda tirken tunanin matar da za ka aura yake. To yanzu abin da ya rage maka shine ka kalle su, za ka iya mu'amala da su. Idan ka ga ba za ka iya ba, to tun yanzu sai kai quitting. Amma duk wacce za ka je ka auro, ita ma akwai inda tirken tunaninta yake.
Tabbas, tabbas.
Wata uwarta ce tirken tunaninta, wata ƙawarta ce tirken tunaninta, wata 'yan wasan Hausa ne tirken tunaninta, wata zamani ne tirken tunaninta, wata kaza, wata kaza.
Littafi.
Yauwa. So wannan ita yarinya ga tirken tunaninta. Su kuma tirken da za mu baka satar amsa a minti 1 ko 2 shine ka gano kai da mazajen tirken tunaninta wa ya fi samu. Idan mazajen tirken tunaninta sun fi ka samu, to ka sani a wulaƙance za ka tashi, a ƙasƙance za ka tashi. In ka karɓi ka zama boyi-boyinsu, to ka je gurinsu ma ku saba. Su aike ka, su sa ka kaza, ku yi kaza, za ku zauna lafiya da yara.
Lallai kam.
Idan kuma ka fi su samu, to wannan shi ma yana da nasa advantage ɗin. Hassada za ta iya shiga, sai ka yi ƙoƙarin saita tunanin yarinyar da za ka aura ta fahimci wasu abubuwan daban. To duk wannan yana ɗaya daga ciki gaskiya. Da family background. Namiji wataran in zai aurar da ‘yarsa bai damu da background ɗinka ba, kai yake kallo, mutuncinka da ƙarfinka. Mata sun fi mai da hankali akan family background. Wasu in suka raina gidanka. Mun taɓa tambaya a nan, wacce uwa ce ma ta ce ba za a kai 'ya'yanta gidan surukai ba, gidan babar mata, saboda matsiyata ne a ganinta. Talakawa ne, ba su kai su raini jikokinta ba. To wa'innan abubuwan ka sa su, su ne dai tirke. Inda wani abu kuma ka kira lambar da kai saƙo, za ku tattauna in Allah ya yarda da Hajiya, a ga kuma yadda za a kuma tattauna da ta fi haka faɗi.
To, masha Allahu, yau dai a nan za mu dakatar da tambayoyin.
Allah ya.
Dai masu sauraro sai dai a yi ta mana haƙuri a dinga biyo mu a hankali a hankali. In Allah ya yarda za mu ansa tambayoyinku da yardar Allah. 0703511376, 0703511376. Rubutu za a yi banda kira. Malam, za mu ɗora a kan shirin da muke yi na rushewar gidan aure. Mun yi wancan satin a kan maza, to bana a kan mata za a yi. Kuma na san halinka, mu je zuwa.
Ai ni da cewa zan ma mu tsallake shi, kan mu faɗi illolinsa a gun mace.
Saboda To.
Tunda ai shi kaɗai al'umma ta sani.
Ƙwarai.
Kowa ya ji ana rigima a gidan aure, da ya zo matar ake fara ma tambaya. Matar ake fara tausayawa. Matar in kika ga mai kallon namiji, to dangin mijin ne. Danginsa ne suke iya tausaya masa su kalle shi. Amma su ma ba kasafai suke samun mar da maslaha ba. Magana ake ta samun masa da wani abin da zai kuma jefa shi a wata larura. Shi ya saka abin da ya fito fili bayyanarsa ta yi ƙarara, wataran ba ka buƙatar faɗarsa. Amma dai duk da haka za mu faɗi kaɗan yadda muka yi alƙawari, shida ko wani abu makamancin haka.
Guda shida.
Amma za mu kaucewa sanannu. Anty Lami, da yawan mata suna kunna fitintunu a gidan miji. Suna yin abubuwan da muka faɗa na baya wanda yake jawo rushewar gidan aure, Anty Lami. Amma wallahi ba tare da sun san illar hakan a rayuwarsu ba. Shi aure yana da matattakala guda uku, da farko da tsakiya da ƙarshe. Anty Lami, a farkon aure mata suna ƙiƙiƙaƙa da maza. Kowa yana jin ya isa. Kowa yana jin ya isa. A tsakiyar aure mata suna ƙorafi da kuka. Suna ƙorafi da kuka, su kaza, su kaza.
Su kaza su kaza. In kika ji ƙorafi ya cika yawa, ba a yi min kaza, to mace tana tsakiyar aure. A na uku shine maza suke shiga uku a hannun mata. Inda mata suka fi kawo matsala kenan a gidan aure. Amma a na biyu da na farko da na biyu, mata ba su ne matsala ba. So inda mata suke zama matsala, ba sa gano matsala, Anty Lami, shine a mataki na uku. Mace ta tara yara, ta daɗe a gidan aure. Tana ganin in ma aure ya mutu, hirar ta fita daga gida sai taso.
Zai taso. Ta ci riba.
Ta ci gida. Kuma idan miji ya yi fushi da ita ya fita, shi za a ware.
Shi ne kan ware.
‘Ya'ya suna nan da ita. To a lokacin mace ta fi buɗe fuka-fukai ta kawo wa aure matsala, tana jin ko me ya faru babu ruwanta. To ‘yar uwa mai albarka, bari mu gaya miki. Daga cikin manya-manyan illoli da zai haifar miki lokacin da kika rushe, na farko shine kin rushe, kin lalata alaƙarki da Allah. Kin rushe, kin lalata alaƙarki da Allah. Aure nau'i ne na ibada wanda mace take neman yardar Allah ta ƙarƙashinsa. Da yawa daga cikin masu da'awar kare haƙƙin mata, Anty Lami, da ba su fahimci rayuwa ba, gani suke shari'a da al'ada da ta ce mata su yi biyayya kamar ƙasƙantar da su aka yi. Ita kuma rayuwar yadda take, ɗan adam naturally, Anty Lami, an gina shi ne na yayi biyayya. Shi yasa Allah ya faɗa za ka yi biyayya ne ɗau'an au karhan, ko kana so ko baka so.
Ko ba ka so.
Dole kowa, Anty Lami, akwai wanda yake wa biyayya. Akwai wanda mafi ƙololuwa abin da zai fito mana da abin da muke so faɗa fili, Anty Lami, in ce dai ba wanda yanzu zai ji buƙatar banɗaki ta kama shi, ya ƙi wa jikinsa biyayya ya ce ba zai je ba.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Ɗau'an au karhan. To bayan wannan kuma dukkanmu mu kalli kanmu, Anty Lami, da ƙulimi da mai kashe kuɗi da kowa, kowa yana da wanda yake bauta. Wani kuɗin yake bautawa tara su yayi. Wani waya ce, wani riga, wani takalmi, wani kaza, dole sai ka yi wahala da biyayya a rayuwa. So ita shari'a sai ta taskace biyayyar mace.
Biyayya mai amfani ko mara amfani dai.
Yawwa, ita amma shari'a da al'ada sai suka taskace biyayyar mace. Suka ce ki yi wa wani da muka ɗora haƙƙin ci da ke da shayar da ke da saya miki mutunci a wuyansa. Wannan mutumin shi ne sanadin da mutuncinki zai tsira kuma gobenki tai kyau. Yadda muka taɓa faɗa, in kina taƙamar ke uwa ce, ai yanzu kina da ‘ya'ya za ki zauna lafiya. Wa ya mai da ke uwar? Mijinki.
Mijin ne.
Wa'innan tarin ‘ya'yan da ba miji kika haife su, da ke da su kuna nan kuna tsineneniya.
Sosai.
To daga cikin abin da za ki, wallahi ki lalata alaƙarki da Allah shine abu ribar da za ki ci kenan in kika rusa gidan aurenki. Abu na biyu, ribar da za ki ci ko kuma asarar da illar da gidan aure zai miki, ‘ya'yanki mata za ki ɓata musu gobensu. Gidan da mutuncinku zai zube a idon jama'a. Mutum ake kiwo ba dabba ba. Anty Lami, duk wacce ta shekara 10 a gidan aure, ki sani ko kar ki sani, duk ƙorafe-ƙorafen nan da kike, akwai sa'arki da take waje bata samu auren ba.
Ƙwarai.
Akwai sa'arki kin san ta fi ki kyau, wallahi ta fi ki dirin da ƙira na halitta, wata ta fi ki nasaba, wata ta fi ki cancantar zama matar aure, amma ƙaddarar rayuwa bata bata ta yi aure ba. Wata ƙaddarar rayuwa ta sa mijin ya mutu, wata ƙaddarar rayuwa ta sa auren ya mutu kan a kai nan. Ke monitoring ake, al'umma tana ganin ko yagan naman ki yake, kina gidan dai. To lokacin da kika yi wa'innan sabubba, kika yi wa'inda suka kawo miki rushewar gidan aure, wallahi azim mutuncin ki kike tallata kike zubarwa. Shi yasa da yawa sai su zargi ƙawayensu ko ƴan unguwarsu, wataran ko ƴan uwansu tsinannu, daga mutuwar aurena sun je sun aure min miji.
Suna gaya miki ashe kiwatar gidan suke. Kina ƙorafi, su suna kwaɗayi. Saboda haka mu kalle shi ta wannan fuskar. Wallahi al'azim, kun yadda ko ba ku yadda ba, sai mutuncinku ya taɓu lokacin da kuka kawo abin da auren gidan aurenku ya rushe. Taɓar kaga abu na biyu kenan. Kin lalata alaƙarki da Allah, na biyu mutuncinki ya taɓu da mutuncin gidanki. Sannan illa na uku da yake yi da rushewar gidan aure yake ga mace shine taɓa ƙwaƙwalwarta da tunaninta. Da yawan mata suna raina kasantuwar miji ko zaman lafiya da miji a rayuwarsu. Ɗabi'a ce, Allah a haka ya gina mace da namiji, warin takalmi ne, na dama da na hagu.
Da na hagu.
Anty Lami. Wani abokinmu Zahraddeen yana harkar kwari, yana harkar takalma. Ya ce sun taɓa yin oda daga kwari, daga China. Sai aka yi kuskure aka yi musu dama gaba ɗaya.
Subhanallahi.
Mai tsada, amma wa zai siya?
Kai babu.
Takalmin nan zai daraja?
Ƙafa duk dama? Ina.
Takalmi zai daraja? To ke ma haka kike. Yadda Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Wallahi zaman wannan mijin naki da zaman gidan nan lafiya, kin fi kowa cin ribarsa da buƙatarsa. Psychologically ƙwaƙwalwarki sai ta taɓu. Za ki ga wai kamar shaja'a ce. Kin je kina ta faɗan matsalolin gidanki, sai mun kaza tsinanne, sai mun kaza. Wallahi wannan duk maganganun da kike yi, masu nazarin ɗabi'ar ɗan adam sun san ƙwaƙwalwarki da motsi.
Tsinanne. Ƙwaƙwalwa ta taɓu. Hankali ya gushe kam.
Ai Anty Lami, ke kina mu'amala da manyan mata. Ai duk wacce kika ganta wannan hayagagan da kin taɓo ki ji mace za ta tashi sama, gidanta ne. Amma ki ga mace mai wannan sanyin rai da kawo mafita a duk sanda matsala ta zo, wallahi Anty Lami, gidan ne. Gidan ne, amma yanzu waccan wallahi gidan ne, rusasshen gidan aure ne.
Ya rushe, ya rushe.
Bata sani ba kullum a shirin faɗa take. Ƙwaƙwalwarki ba will balance, ba alignment. Wallahi babu, kina zaune ne wai kina ganin ke jaruma ce ko ke kin isa. Amma wallahi fanfan fayau ce ke. Ba abin da kika isa, kawai a cikin matsala kike da frustration. Da yawa kuma ku je, na ba ku assignment mata da kike ganin wai rigimar gidan miji kin kai wata matsaya da bata ishi ba, ba za ta cutar da ke ba. Ki je ki samu maza mata da yawa. Akwai matar da na taɓa baki labari, Anty Lami. Matar nan ta koka gan mijinta. Larurori ne shi ya zama har da ko shuga ne da paralyze da wane ne. Wallahi Anty Lami, da ya mutu, ita kuma ƙarshen rayuwarta kenan.
To.
Sannan ne ta gane tana da larura. Wheel balance ya karye malam.
Ya karye.
Mota ta mutu a rawa, a hawa. Ya zama ba abin da kuma za ta iya yi a rayuwa. Ta gane ashe yanzu ne take cikin deep problem. Wannan kenan na huɗu. Abu na biyar kuma, cut across duka matakan nan. Cut across duka matakan nan. Mata mu sani daga cikin abubuwa da suke mana tasiri a shi ne hargitsewar rayuwa. Hargitsewar rayuwa. Da yawa wasu ana musu kallon jarumta. Amma mata mu kula, mun ba da labari shekarar da mun ba da labari a wancan satin. Ki je asibitin masu larurar ƙwaƙwalwa. Ki ga yadda rushewar gidan aure yake ruɗe rayuwar mata.
'Yan mata.
Wallahi mace ce ta kai mace, duka abin duniya iyayenta suna shi da komai, suke ganin kamar take ganin kamar ya ishe ta ta rayu. Sai tafiya ta yi tafiya take gane ashe batta da komai da take buƙata na rayuwa.
Ko
Ashe abin da take buƙata na rayuwar nan shine dai wannan gidan auren mai zaman lafiya.
in aka rasa shi kuma shi ke nan tunda an rasa.
Malamai suna yawan faɗa, Anty Lami, idan da wani dandamali da mace za ta rayu, rayuwa cikakkiya mai mutunci da ɗaukaka, idan da akwai shi, na farko gidan mahaifi ne. To da ko ya ishi mutum rayuwa, Da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bai ba da auren 'ya'yansa zuwa wani gida ba, saboda ba gidan da ya fi gidansa. To ki sani duniyarki gidan aure ne. Idan kika yi abin da ya jawo ruɗewarsa da rikicinsa, wallahi kin hargitsa rayuwarki ne gaba ɗayanta, kin zama abin tausayi. Za mu faɗa in Allah ya ba mu iko, Anty Lami, in mun zo lissafo abubuwan da ake gyara rusasshen gidan aure, za mu faɗa in mun zo. Amma dai yanzu a saƙon da muke so mata mu kalli waɗannan abubuwan da muka lissafa, musamman wannan na ƙarshen. Ki daina ganin gidan aure a matsayin wani guri gama gari wanda wai yayi tsada idan kika ba da lokacinki da tunaninki gurin inganta shi, ko idan kika ƙirƙiri fitina a gidan aure kamar wai miji kika sa a fitina. Wallahi azimu idan da wanda zai fara shiga, ke ce. Mun faɗa a farkon shirin nan, Anty Lami, idan giwaye biyu suna faɗa, ciyawa ita tafi shan wahala.
Ita wahala.
Ma'ana idan gidan aure ya rushe, to duka product ɗin gidan auren ya rushe.
Sosai gidan ƴaƴaye.
Idan bai zauna lafiya ba, duk wanda yake gidan idan ya yi pretending wai ya nuna duniya kamar yana zaune lafiya, ƙarya yake.
Lafiya kuwa?
Bai san ma'anar zaman lafiya ba ne. Amma wanda ya san ma'anar zaman lafiya ya san idan gidansa bai zaune lafiya, to shi ma baya zaune lafiya. Wa'innan abubuwan kuma za su zama miki trauma, wa'inda wallahi za su yi ta yawo a cikin ƙwaƙwalwarki. Kuma wannan abubuwan da kika yi zai zama miki naso, Anty Lami, har ga mutuncinki yadda muka faɗa zubar da mutunci zai miki naso ‘ya'yanki za su yi aure. Za ki ɗauki wannan ɗabi'ar ki bi su gidan mijinsu da su. Ki dinga ƙoƙarin juya mazajen ‘ya'yanki, ko ki ɗebi ɗabi'ar ki kai gidan ‘ya'yanki maza. Kina ƙoƙarin hana matansu yin abin da kika yi wa babansu. Ya zama miki trauma.
Sosai.
Da kin ji ɗanki da matarsa suna zaune lafiya, abin da zai zo abin da kika yi wa babansa na tozarci da wulaƙanci, babansa ya zama saniyan ware a gida, haka ‘yarki, ‘yar matar wata haka ta yi.
Matar ɗanta Surika.
Haka surukar ta yi. To ba za ki samu wannan saitin ƙwaƙwalwar ba, ba za ki taɓa zama lafiya ba. Shi yasa za ki ga mata tana faɗa da surukarta, tana faɗa da sirikinta. Wanda ya auri ‘yarta kullum tana bibiyar gidan. Wacce kuma ta auri ɗanta nan ma bata bar gidan ya zauna lafiya saboda ba ta da will balance, ba ta da alignment. Haka nan alaƙarta da ‘ya'yan, Anty Lami, sai ta rushe saboda ƙa'idar da shari'ar musulunci ta sa shine birru tabarru, ku bi a bi ku. Da yawan mata da suka haifar da hargitsatsen gidan aure, Anty Lami, yadda suka sa mazajen a masifu, haka ‘ya'yan suke sa su a masifu a mafi yawan lokaci. Shi ya saka mu kalle shi ta nan fuskar. Ƙirƙira ko samuwar hargitsatsen gidan aure, wallahi mata, shine seed, shine tushe, shine asali, shine ginshiƙin abin da yake sa rayuwarku a cikin waɗannan masifu. By extension, Anty Lami, har rashin aure da ake samu, namiji da yawa maza suna son aure, wasu abubuwan trauma tana hana su yin auren. Sai ki ga ‘ya'yanki suna nan. ‘Ya'yanki na cikinki sai su zo su yi bandaro. Saboda yanzun nan mai tambaya ya tambaya ai yana faɗar yadda dangin matar da zai aura suke taka rawa.
Dangin mata.
So da haka illa ce wacce ba za ta tsaya a kan kanki ba. Ki daina ɗauka a cikin marhalolin aure in ka isa ka saken, ai ni yanzu ‘yar bana bakwai ce zan a'a.
Ina fita za a aure ni.
Wala duk wanda zai aure ki a second hand zai siye ki.
Sosai, sosai kuwa.
Duk darajar taki sunanki bazawara. Kuma ba za ki taɓa duk abin da ya miki na walwala da buɗawa, ke kin san alfarma ce, amma sunanki bazawara. Kuma shafin wata rayuwar zaki. So da haka babu gujewa, babu mafita, babu matsera, mata mu kalli waɗannan abubuwan.
Za ki lalata alaƙarki da Allah, mutuncinki zai zube a cikin mutane, za ki rushe gidan aurenki ki kasa zaman jin daɗi, za ki samu hargitsatstsiyar rayuwa, ba za ki sha ba. Saboda haka rushewar gidan aure fitina ne, tashin hankali ne a rayuwarku mata. Ku kauce wa duk wani titi da wani abu da zai kai gidan aurenku da rushewa. Ba ku da wani abu surplus ko wani abu da zai replacing da ingantaccen gidan aure. Ɗan kuma duk da ya hana uwarsa bacci, wallahi shi ma ba zai ba.
A'a, ko rintsawa ba zai ba da.
Rintsawa kwabo ba zai ba. Kuma daga ƙarshen ƙarshe shine rusasshen gidan aure. Rusasshen gidan aure, Anty Lami, titi ne na mutuwar aure. Ita kuma mutuwar aure ƙiyama ce a gurin mace. Ƙiyama ce. Ai za mu samu lokaci mu rayuwar zawarawa. Anty Lami, ƙiyamar mace mai hankali, ƙiyamar mace mai hankali shine mutuwar aure. Wasu da yawa ba za su ga abin ta inda muke faɗarsa ba, amma bari mu ba da misali. Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Baqara ya ce idan mace ta ji tsoron mijinta zai ƙaurace mata ko zai fita sabgarta, alama ta rabuwa ta fara zuwa, sai Allah a ƙarshen ayar sai ya ce babu laifi ta yi sulhu da shi. Ce sulhun ya fi alheri a kan rabuwar auren.
Kan rabuwa sosai.
Wata take gaya min bazawara ce, auren ta biyu. Ta ce babu tashin hankali da damuwa da take tunowa in ta ga wai yanzu in ta wuce ta majalisar da mijinta yake zaune, wai tsirara yake kallon ta, wai kallon banza yake mata.
Kallon.
Bai ishe ki wulaƙanci ba, ki san kuma in ba mai mutunci ba ne me zai faɗa.
Tabbas. Sosai.
Ƙiyama ce, su da aka rusasshen gidan aure hanya ce ta zuwa ƙiyamar mace. Kin sani ko baki sani ba? Kin sani ko baki sani ba? Idan kika bari kina sane, kina tattakawa da ƙafafuwanki kika kai kanki ƙiyama, wallahi ke kika cuci kanki. Kuma wallahi duk abin da zaki, ba za ki warkar da wannan ciwon ba. Ciwo yana nan kuma zai ci gaba da zama da nan. Kuma duk wani aure da zaki, wallahi sadakin na gaba, na baya, sadakin na gaba.
Na baya sai.
Yadda kika zauna a nan sai ya shafe ki. Kuma an baki hotuna na gwaji, ki ta gwada maza kina shan wahala. Ki rasa yadda za ki gamsu da guda ɗaya. So da haka mata mu daina ɗauka abubuwan nan guda huɗu da suke ruɗar ku, ku haifar da fitintunu a gidan mijinki, ki kauce musu. Kada wata iya wannan ta ji mun ajiye mafitar a ƙarshe ba ta san mafitar ba. Na ɗaya, Anty Lami, kyanki da yarinta. In kika yi aure kyau da yarinta ya ƙare. Ko kwananki ɗaya a gidan miji aka sake ki sunanki ƙaramar bazawara.
Bazawara.
Kuma kyau wallahi daga 50 daga 100 ya dawo 50%. Na biyu, sana'a ko abin yi ko aiki. Ki duba duk masu sana'ar da abin yin. Yanzu kuma me suke nema? Mazan suke nema. Wata tana aiki a federal government, wallahi da ta samu miji ta ajiye ta tafi garinsu ta yi aure.
Ta yi auren.
Shekarunta 40 da wani abu. Ta ce in ba ta yi aure ba mutuwa ta yi.
Ba sai dai gara ta yi zaman auren.
Wallahi. Ki ga duk abin nan da kike gani. Abu na uku, daga ina kika fito, familin ku, iyayenki da isarku. Iyaye suna da limit na buƙatunki. Akwai abin da ba su isa su yi miki ba. Akwai yanayin da zamanki ma tare da su wallahi al'azimu tozarci ne a gurinsu. Kin daina zama abin sha'awa. Ai dai ƙaddara ce, amma dai ba aka sa ran ya mutu ya bar wani. Iyaye ne tsofaffi za su mutu ko ƴa ce. To in sun mutu fa, baki da mustaƙabali.
Babu.
Akwai yarinyar da na gani 'yar gata, ta ƙi zaman auren ta yi ta fitintunu. Da ƙarshe Anty Lami iyayen kuwa suka mutu.
Suka wai.
Gidan tana zaune ga gida ga komai, amma ta ga leƙowa gidan nan ba mai leƙowa.
Amma ba.
Gashi an nuna mata gata, 'ya'ya an watsi da 'ya'yan nata an mai da su gidan uban. Balantana ma ta samu waɗanda za ta kare yawa da su.
Ba samu
Kuma sannan ta bazama neman aure. Abu na huɗu, ruɗin duniya. Haƙƙina an tauyen an wane ne.
Wannan a duniyar da muke ciki ba duniya ce ta ba da haƙƙi ba. Duk wanda ya sa ran neman haƙƙinsa to ba zai rayu rayuwa mai kyau ba. Duk wanda ya nemi haƙƙi ba zai rayu rayuwa mai kyau ba. Idan gwamnati za ta ba ma'aikatanta 70,000 a matsayin minimum wage, 70,000 in ka raba shi gida 30, kullum 2,500 kenan bai kai ba. To ko cikinka kai kaɗai 2,500.
A'a.
To balantana mutum mai iyali.
Mai iyali.
Kin ga in ya ce haƙƙi zai nema, kin ga ba zai aiki ba.
Ba zai ba zai yi.
To haka duniyar take. Kada waɗannan abubuwan su dinga ruɗar ku mata. Ku tsaya ku inganta gidan aurenku, nan ne investment mafi tsadar da wallahi komai wahalar da kika sha, wallahi za ki samu ribar da tafi haka. Sutura ne yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa, idan kika haifar da rusasshen gidan aure, suturar ki kika yi mummunan fenti kika lalata. Idan kika inganta, suturar ki kika inganta. Kuma lallashi da mukan yi wa mata na ki dage ki saita zuciyarki ki cire wannan damuwar shine wal aqibatu lil muttaqin. Kyakkyawan ƙarshe yana ga wanda ya ji tsoron Allah. Lallai akwai kyakkyawan ƙarshe da yardar Allah ga duk macen da ta yi haƙuri. Kai gina gidan auren ta kauce wa rushewarsa. Za ki zo lokacin da duk abin nan da kike taƙama da shi, yarintar da kyau da sana'ar da komai kin yi ritaya. Yarintar da komai kin zama ya gwalgwal. Kyau kuma ya zama ga ki nan dai sai dai a kalli asarinsa. Iyaye da ke taƙama su sun mutu. Ko su ma tasu takan musu. Abin da kike buƙata kaɗai ki huta a cikinsa shine gidan auren. Shi kuma idan kika bar shi ya zama rusasshen, to gurin hutayenki ya zama masifa. Saboda haka muna kira ga mata a kalli waɗannan matsalolin, a kalle su kallo na tsanaki, kuma a yi taka tsantsan, a kauce. Idan ba haka ba, za ki ta abu da sunan shaja'a. Wallahi 'ya'yanki ne za su fara miki hisabi. Da a ce filin ba da labari ne, Anty Lami za ta iya ba ku labarai da sai kun ƙoshi na 'ya'yan da suka tashi suka tsani uwarsu saboda ɗabi'un da ta dinga yi. 'Ya'yanta ne, amma wallahi haushinta suke ji in sun abu da yawa. Wallahi a gaban kunne na Anty Lami, yaro ɗan ƙarami bai fi shekara 10 ba yake gaya babar, "Haba umma."
To ni da wanda ya ce da ni uwarsa wai jahila ce.
To.
Uwar da ta haife shi wai jahila.
To. So da haka wani abu kike dasawa al'umma mugun bam. Wayannan duk abubuwan da yake na ruɗanin, wallahi al'azimi 'ya'yanki ke yi. Kin je midiya, kin je ina, kin faɗi kaza, ke kina huci, kin faɗi an miki kaza. Wallahi tozarta kanki kika yi. Kuma 'ya'yanki kika gara a mummunan layi. Wallahi wasu da suna da iko da ke. Na ga yaron da ya yi wa ubansa aure.
Kuma uwarsa na gidan.
Wallahi Tana gidan ya ƙara wa ubansa aure.
Yana so ya samar masa peace.
Kuma ya ware masa gida. To kin ga ɗanki fa ya nemi miki kallon bagidajiya jahila. Da zubewar mutuncin da ya wuce wannan. To ya kamata a yi ƙoƙari iya inda za a yi, a kaucewa duk abu da zai kawo rusasshen gidan aure.
Rusasshen gidan aure.
Amma idan ba ku yi haka ba, wa illa taf'alu, wallahi in ba ku yi ba, takun fitnatun fil ard. Zai zama akwai fitina wallahi da damuwa a rayuwarku da rayuwar al'ummar da za ku rayu a cikinsu. Saboda haka gidan aure ba dandalin dambe ba ne, ba dandalin rama mugunta ba ne, ba dandalin sai na samu buƙatata ba ne.
Tashin hankali.
A'a, dandalin in gina inda zan kwanta in huta ne gobe. Wannan fitintunin da kike yi da ƙarfinki da ƙwaƙwalwarki tana iya jurewa. Ki tuna za ki zama ya gwalgwal ɗin da shiru kike so ki ji ki bacci. To ki ƙirƙiri shirin tun yanzu.
Sosai.
In ba haka ba za ki je lokacin da sai dai a ce ƙilar ji'uwara a kwamfarta Nura. Ki koma can baya ki zama budurwa ki gyaro daga can.